Hadisi na bakwai. الحديث السابع عن أبي رقية تميم بن أوس الداري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الدين النصيحة ثلاثا. قلنا: لمن يا رسول الله؟ قال: لله عز وجل ولكتابه ولرسوله ولأئمة المسلمين وعامتهم. رواه مسلم. حديثا عن كربو daga Abu Ruqayya, sunansa shine Tamim ibn Aus, wanda Hausa yake sa wai Tanimu bin Nun, Tamim bil Mim shine daidai din sunan. Tamim ibn Aus ad-Dari radiyallahu anhu ya ce annan nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam, lalle annabi tsira da mutum Allah tabbata gare shi, kala ya ce: addinun nasiha. Wato ya maimaita haka har sau uku, addinun nasiha, addinun nasiha, yana maimaitawa har sau uku, yana cewa addini nasiha ne, addini nasiha ne. Qulna liman ya rasulullah? Sahabbai suka ce gawa addini ke zama nasiha? Qala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lillahi, nasiha ne ga Allah, wa li kitabihi, nasiha ne ga littafinsa, wa li rasulihi, nasiha ne ga manzansa sallallahu alaihi wasallam, wa li a'immatil muslimin, nasiha ne ga shugabannin musulmai, wa ammatihim, sannan kuma nasiha ne ga dukkan mutane, ɗaiɗaikun mutane gaba ɗaya. To me ake nufi da nasiha? Galibi dai mu idan an ce nasiha, wani yayi nasiha, me ake nufi? Wani ya tashi yayi wa'azi ko ya tunatar. Wannan ba shine kalmar nasiha ba. Nasiha ba haka take nufi ba a larabci. Abinda larabcin kalmar an-nasiha ko an-nushu yake nunawa shine tasfiyatun nafsi lil mansuhi lahu, tasfiyatul qalbi wa tanqiyatun nafsi lil mansuhi lahu. Tace zuciyarka, wanke zuciyarka dangane da wanda aka ce kai masa nasiha din. Da haka sai tace zuciya ya sha bamban. Idan ya zanto tace zuciya lillahi, ga Allah kenan, kar ka sanya ma Allah kishiya a cikin zuciyarka. Al-imanu bi wahdaniyatihi, bi rububiyyatihi wa uluhiyyatihi wa asma'ihi wa sifatihi. Ka wanke zuciyarka gaba ɗaya domin Allah, ta yadda babu wani Allah a cikin zuciyar, baka sa wa Allah kishiya ba cikin zuciyarka. Idan ya zanto nasiha ga littafin Allah, ya zanto ka yi imani da littafin, ka yarda babu wani littafin da ya fi shi girma ko mutunci a nan gidan duniya. Kana ƙoƙarin karanta shi, kana ƙoƙarin fahimtar abin da ke ciki, kana yin imani da dukkan abin da Alqur'ani ya kawo na hukunce hukunce. Shine ya zama an-nasiha li kitabillahi kenan. Ka wanke zuciyarka game da mu'amalantar littafin Allah. Baka taɓa tsammani ba, baka taɓa zato ba, ba kuma za ka taɓa yi ba cewa akwai wani littafi da zai kai kimar Qur'ani. Ba za ka taɓa yadda ba cewa akwai wani littafi da zai kai ko da kwatankwacin aya ɗaya ta Alƙur'ani mai girma. Ko littattafan da Allah ya saukar gaba ɗaya Qur'ani ya fi su, duk da cewa dukkanin su maganan Allah ne, to ballanta na littafin da wani yayi kuma. In Qur'ani ya ce magana, magana ta kare, ka ba ka da sauran wani abu kuma daban. Nasiha ga manzon Allah kuwa, ka tsarkake, ka wanke zuciyarka ga shi annabi ta wata fuska: bitta'ati wal mahabbati wal mutaba'ati wat ta'assi bihi sallallahu alaihi wa sallam fi kulli sagiratin wa kabira. Zuciyarka ta wanku wajen ƙauna, ba wanda kake ƙauna irin yadda kake son annabi a nan gidan duniya. Wajen biyayya, ba wanda kake wa biyayya irin annabi. Wajen da'a, ba wanda kake masa irin wannan. Wajen koyi, ba wanda ka mayar da shi abin koyin ka cikin kowane irin halaye nashi irin annabi sallallahu alaihi wa sallam. Yadda baka yadda baka sawa Allah kishiya wajen bauta, haka yadda baka yadda baka sawa annabi kishiya wajen da'a. Duk umarnin da ya kuskura ya ci karo da umarnin annabi, to ta kare, ka gama da shi. Nawa za ka ɗauka na annabi sallallahu alaihi wasallam?
Duk wanda zai umarni in yana so kai masa biyayya ya zama to ya dace da na annabi, amma in umarnin sai saba mana annabi ya za a yi? Sai a jefar da shi gefe guda. Da kulla qaulin inda qauli Muhammadi. Wannan shine nasiha bi rasulillahi kenan. Nasiha ga al'ummar ga shugabannin musulmai shine aka ce yi musu ta'a, ta'atuhum fi ta'atillah, yi musu ta'a cikin abin da suka yi umarni wanda bai saba ma Allah ba. An gane ko? Gabatar musu da shawarwari da za su taimaka musu, yi musu addu'a ta gari kan nauyin jama'a da ke kansu, ƙoƙarin faɗakar da su da jan hankalinsu ta hanyar da za su iya karɓar nasiharka ko maganarka ko faɗakarwarka. Nasiha ga dukkan sauran musulmai yan uwanka kuwa, ka so musu irin abin da kake so wa kanka. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. To shine kai wa yan uwanka musulmi nasiha. A ji kana ƙaunar kowa cikin su, duk da wani ya ma barna, ya yi maka ba daidai ba, amma tun da yana son Allah yana son manzansa, sai kai ma kake ƙaunar shi a zuci. Duk da bambancin yaran ku da wane, duk da bambancin garin ku da wane, duk da bambancin jam'iyyar siyasa tsakaninka da wane, duk da bambancin ƙasa ko local government ko jiha tsakaninka da wane, amma yana son Allah da manzansa, shikenan kai ma kana son shi. Kana ganin girman shi a cikin zuciya ko da baka faɗa mishi da baka ba. Kana ƙaunatar sa a cikin zuciya, a shirye kake dukkan abin da zai cutar da shi in kana da ikon karewa zaka kare masa, duk abin da zai sanyaya masa rai ya daɗaɗa masa in kana da ikon yi zaka yi masa. To wannan shine nasiha li ammatil muslimina. To idan ka ga kawa yan uwanka musulmi nasiha, ba ka tashi kai musu innal hamdalillah ba ko ba ka ƙaunar su a zuci, wannan ba kai musu nasiha ba. Al-imam al-Khattabi wannan maganar da na kawo ya dunkule ta nan, ya ce an-nasihatu kalimatun yu'abbaru biha an jumlatin hiya iradatu al-khair lil mansuh lahu. Idan aka ce nasiha kalima ce wadda a iya dunkule ta a bayar da ma'anarta da cewa shine iradatul khairi lil mansuh lahu, san alkhairi, nufatan alkhairi game da wanda ake wa nasiha, ka so shi da alkhairi. Idan ya shafi Ubangiji subhanahu wataala, son Allah da alkhairi shine tsarkake shi daga dukkan wata tawaya, siffanta shi da dukkan wata kamala, kore masa dukkan wani dangin abin bauta. Idan ya shafi Annabi sallallahu alaihi wa sallama, jin cewa shi yafi kowa sallallahu alaihi wa sallam, jin cewa shi yafi kowa falala da matsayi, kuma lalle shari'a ta shafi kowace shari'a. Idan ya shafi littafin Allah, ɗaukaka littafin Allah akan kowane littafi. Idan ya shafi yan uwanka musulmai, so musu abin da kake so wa kanka. In ya shafi shugabanni, yi musu addu'a ta gari da fata na gari, da kuma gabatar musu da faɗakarwa ta hanyar da za su iya ji su yadda tsakanin kai da su, ko a rubuce ka aika majalisar su, ba wai ka rubuta a jarida ba, ka ce buɗaɗɗiyar wasiƙa zuwa ga sarkin ƙasa kaza. Wannan ai ba shi kaiwa ba, jama'a ka sanar da su. Shine ya ce wa aslun nushi fil lugha, asalin an-nushu wanda daga nan aka tsaki kalmar an-nasiha a cikin lugar larabci shine al-khulusu, tace abu. Yuqalu nasahatul asla, akan ce a larabci nasahatul asala, wato na tace zuma, idza khallastahu min ash-sham'i. Fa hiya an-nasihatu lil fa ma'ana an-nasihatu lillahi sihhatu al-i'tiqad fi wahdaniyatihi. Yace idan an ce nasiha ga Allah yana nufin kyakkyawan kuduri dangane da kadaituwarsa, wa ikhlasun niyya fi ibadatihi, da kyakkyawar niyya wajen bauta ma Allah shi kadai ba abokin tarayya. Wan nasiha li kitabihi, nasiha ga littafin Allah kuwa al-imanu bihi wal amalu bima fihi, yin imani da littafin da yin aiki da abin da ke cikin littafin. Wan nasiha li rasulihi, nasiha ga manzon Allah kuwa at-tasdiqu bi nubuwwatihi, gaskata annabcinsa, wa bazlu ta'ati lahu fima amara bihi wa naha anhu, gaskata annabcinsa da bin sa sau da kafa cikin abin da ya ce ayi ko cikin abin da ya hana ya ce kada ayi. Wan nasihatu li'ammatil muslimin, nasiha ga dukkan abin da ya shafi musulmai kuwa irshaduhum ila masalihihim, shiryar da su zuwa ga abin da zai zama maslaha gare su. Shi yasa magabata na da wato dan suna ƙirga nasiha ga sarakuna Sai su nemi ganin su gani na musamman, su zauna da su daga su sai su, su faɗakar da su hukunce hukuncen Allah, su faɗakar da su saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallama. A ba su hadiyya wajen fitowa su ki karɓa, su tashi su fita su sun gabatar da wannan bayani ne saboda sauke nauyin da ke kansu, ba dan ba sa son sarakunan ba, dan kar ya kasance sun cinye ladan aikin su tun daga nan gidan duniya. Idan an fito waje an ce a yi bore, sai su ce su ba za a yi da su ba, ba su taɓa yadda a yi bore da su, saboda sun san abin da ke cikin bore, illar da ke ciki tafi alherin yawa. Yayin da duk wani mai mulki ke zalunci, sai ka ce za ka karɓa da ƙarfi, kai kuma kana cikin talakawa ba ku da komai, ku yi zanga-zanga. Ƙarshen sakamako shine a turo 'yan sanda da sojoji su harbe na harbewa, su kashe na kashewa. In kuna da ƙarfi kuma a kashe wani ɓangare na cikin ku, ku kashe wani ɓangare na cikin su, a ƙona gidaje, a ƙona motoci, a ƙona dukiyoyi, a ƙona ofisoshin gwamnati. Daga ƙarshe yawa ya hasara, wannan mai mulkin ko al'ummar ƙasa? Al'ummar ƙasa ce ta yi hasara. Abin da duk aka zo aka ƙona a yini guda, in aka zo za a sake gina shi ana buƙatar shekara 5 ko 6 ko 7. Kaga alal akalli kun yi wa ci gaban ƙasa sassaɓula, kun dakatar da komai ya tsaya shekara 5 ana gyara ɓarnar da aka yi kafin a zo a ɗora akan ci gaban. To sai ya zanto cewa shi wannan mai mulkin ba shi kuka cuta ba, dan wannan ofisoshin na gwamnati ba nashi ba ne ba, gidajen rediyo ba nashi ba ne ba, gidajen talabijin ba nashi ba ne ba. Kafin ya zo akwai su, zai tafi kuma ya bar su. Naku ne ko al'ummar kasa? Sai ko kona kayan ku da kanku. Kaddara kun ci nasara kun kashe shi, to sai kuka yi me kuma? Duk abin da zai, idan yana ɗan shekara 40, ku kara masa wata 40 a duniya, ya yi dillalatar da zai, dole ne zai mai zai mutu. Wa minkum man yutawaffa wa minkum man yuraddu ila arzalil umri likai la ya'lamu min ba'di ilmin shay'a. In bai mutu ma tsufa zai zo, dole zai zo shi da kanshi ya kai lokacin da zai bari ya haƙura. To saboda haka tayar da hankali baya da amfani. Shugabanni idan har musulmai ne, ƙoƙari ake ai musu wato umarni da kyakkyawan aiki da hani daga mummuna ta hanyar da za su fahimta, ta hanyar dattijai masu shekaru, ta hanyar manyan malaman da ake ji da su, su same su daga su sai su, ko a rubuta musu a rubuce su same su, ko a buga musu waya idan an san wayar su, ba tare da zagi ba, da kyakkyawan kalmomi, bil hikmati wal mau'izati al hasana. Lalatacce a duniya ba kamar Fir'auna, shine ya ce ana rabbukum al'ala, shine ya ce ma alimtu lakum min ilahin ghairi fa awqid li ya Haman ala at-tin faj'al li Sarhan la'alli attali ila ilahi Musa wa inni la'adhunnuhu min al-kadhibin. Tare da haka Allah ya kira ya Annabi Musa dan uwansa Haruna, ya ce izhaba ila fir'auna innahu tagha faqula lahu qawlan layyina la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Faqula lahu qawlan layyina, ku faɗa masa faɗi mai daɗi, magana mai taushi ba mai kaushi ba, la'allahu yatazakkaru aw yakhsha. Shiriyarsa shine ribar ka kai mai wa'azi. Duk wanda kake wa wa'azi ba so kake ki karɓa, so kake karɓa. To in kana so ya karɓa kuma zaka yi faɗa ne ko kuma zaka biya ya? La an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairul laka min humurin nar. A taƙaice dai wannan shine an-nasiha lillah, an-nasiha li kitabillah wa li rasulihi wa li a'immatil muslimina wa ammatihim.